Kafin a ji abubuwan da muke ɗauke da su, ga Maryam ɗin da kanin labarai.
To hawa, Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an cimma yarjejeniyar sakin sauran mutanen da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a zirin Gaza, lamarin da ya kawar da babban kalubalen da ke kawo cikas wajen cimma yarjejeniyar dindindin. A yayin da Donald Trump ke shirin shan rantsuwar fara aiki a matsayin sabon shugaban Amurka a ranar Litinin mai zuwa, wasu 'yan Najeriya sun bayyana fatansu akan gwamnatin Amurka. Ukraine ta faɗi cewa ta ƙaddamar da wani hari da makamai masu linzami a jiya Alhamis a yankin yammacin Belgorod.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin za a ji cewa ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi zamanta a Abuja domin yin nazari da cimma matsayar da za ta warware rigimar da ta kaure da raba kan shugaba Tinubu da gwamnoni dangane da kudirin dokar haraji.
Gwamnoni na arewaci mun yi zama hannunka mai sanda muka yi wa 'yan majalisa, ba duk wani tsari da za a kawo kare cutar da mutane.
Kazalika za ku je da jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar suka cafke tsohon ministan man fetur ɗin ƙasar Barke Mustapha.
Yau dai da muke magana, babu bayani wanda ya fito daga hukuma na cewa ga abin da ake zargin su da shi.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Da ɗan gari. To amma da farko ga kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an cimma yarjejeniyar sakin sauran mutanen da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a zirin Gaza. Lamarin da ya kawar da babban kalubalen da ke kawo cikas wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da nufin kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe watanni 15 ana yi tsakanin ɓangarorin biyu. Wata sanarwa da ofishin Firayim Ministan ya fitar da safiyar yau Juma'a ta ce tawagar masu shawarwarin sulhu ta sanar da Netanyahu cewa an cimma matsaya akan yarjejeniyar sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Ministoci da manyan jami'ai a fannin tsaron Isra'ila sun gana a yau Juma'a don kaɗa kuri'a a kan matsayar. Ana kuma sa ran dukkan manyan jami'an ƙasar a fannin tsaro za su gana an jima don ayyana yin na'am da matakin. Idan aka zartar da ƙudurin, yarjejeniyar tsagaita wutar za ta fara aiki da musayar 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su da fursunonin Falasɗina a ranar Lahadi. Daga nan kuma za a kammala amincewa da ƙudurin ƙa'idojin kawo ƙarshen rikicin na dindindin. A yayin da Donald Trump ke shirin shan rantsuwar fara aiki a matsayin sabon shugaban ƙasar Amurka a ranar Litinin 20 ga watan nan na Janairu, fatan al'ummomin ƙasashen duniya ciki har da Najeriya shine samun kulawa daga gwamnatin Amurka, musamman ta fannin kasuwanci, tsaro, siyasa da sauransu. Kamar yadda wasu 'yan ƙasar ta Najeriya suka shaidawa wakilin Muryar Amurka Babangida Jibrin a cikin wannan rahoton.
Well, I would like to visit Nigeria. I'd like very much to visit Nigeria. It's an amazing country and
Shugaban Amurka Donald Trump da yake shan rantsuwan kama aiki a ranar 20 ga wannan wata na Janairu kenan yake jawabi shekaru 6 da suka gabata a lokacin mulkinsa karo na farko, inda yake bayyana ra'ayinsa na ziyartar Najeriya. 'Yan Najeriya da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu tare da fatansu ga manufofi na sabuwar gwamnatin a kan Najeriya da ma nahiyar Afirka. Ga dai abin da wasunsu ke cewa.
Sunana Dr. Ado Sha'ibu Dan Sudu. Mana sa ran duniya za ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali idan muka yi la'akari da mulkin da ya yi na baya, wanda lokacin da ya mulki na shekara 4 duniya ta samu zaman lafiya da ainihin kwanciyar hankali, wanda shi Donald Trump babu wata ƙasa da ya kai wa hari. Manufofinsa na zaman lafiya, Allah ya sa bai canza ba, Allah ya sa ainihin yana kansu.
A ɓangaren sa, Malam Hussein Mani.
Fata na ga wannan gwamnatin Trump da za ta hau, to muna fatan Allah ya sa alheri ne ga ƙasar da kuma duka duniya ga baki ɗaya. Kuma game da sa baki a harkar sauran wasu ƙasashe, muna fatan wannan karan za su mai da hankali akan matsalolin su ba na wasu ƙasashen ba.
To sai dai a ta bakin Malam Babangida Sada, shugaban matasa a karamar hukumar Yaba da ke Lagos, yana ganin akwai buƙatar haɗa kai tsakanin Najeriya da kuma Amurka.
Abin da nake tunani akan shugaban ƙasar Amerika sabo wanda ke niyya karɓar ragamar mulkin ƙasar Amerika, wato na lura cewa mutum na ɗan kasuwa ne. Insha Allahu idan har ya zauna akan garagar mulkin sa, ba Najeriya kaɗai ba, Amurka ma za ta amfana. Saboda ka lura cewa gaba ɗaya Najeriya komi da muke saya, in banda abinci, komi da dala muke amfani. To in Allah sanya wannan mutum ya haɗa kai da Najeriya, Najeriya kuma ta haɗa kai da shi, ina gaba akwai ci gaba mai ma'ana da za mu samu insha Allah.
To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahoton na farko da zai kai birnin Abuja a Najeriya, inda wakilinmu Umar Faruk ya shaida mana yadda ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi zamanta a Abuja domin yin nazari da cimma matsayar da za ta warware rigimar da ta kaure da kuma raba kan shugaba Tinubu da gwamnoni dangane da kudurin dokar haraji da shugaban ya yi gaban kansa ya tura majalisar ƙasa ba tare da tuntuɓar kowa ba.
Eh to, kaman abu ne ai sananne cewa ana kikikaka tattare da dokokin haraji da shugaban kasa a yanzu ya kai ga majalisa. Kuma a wani karo gwamnoni na arewaci mun yi zama hannunka mai sanda muka yi 'yan majalisa cewa lallai su lura cewa wani sa'i kar a saba abun da aka yi, a tabbatar da cewa an tsaya an bi sau da kafa cewa duk wani tsari da za a kawo kare cutar da mutane. To kuma alhamdulahi, a matsayinmu na gwamnoni, duk da shugaban kasa ya ce a ci gaba da bin abun nan a majalisa, kuma da majalisa din guri ne da yake mutane ake wakilta. To mu ma kuma a matsayinmu na gwamnoni mu fasa ba, mun ka ci gaba da tattaunawa tsakani, wanda shine har a yanzu ya kama ga wannan mataki da aka ɗauka. Na farko dai mun kawo matsaya cewa ba za a ƙara wani haraji na VAT akan wanda ake da shi yanzu ba har sai lokaci ya yi in abubuwa sun daidaita, tattalin arziki ya tashi, sannan kuma al'amura sun daidaito a ƙasa. Na biyu, mun yi itifakin cewa ba zai kamata a cire waɗannan hukumomi na ilimi mai zurfi, TETFund, da kuma ta NASENI masu kirkire-kirkiren fasaha na zamani wanda suke taimakawa tattalin arziki su ma, sannan da kuma hukumar nan ta NITDA, wadda ita kuma hukuma ce wadda take haɓaka kuma take inganta ilimin kimiyya na fasaha da ya shafi kwamfuta, to na'ura mai ƙwaƙwalwa. Na uku kuma, wajen wanda ya fi kawo gardama dama wajen inda in an tara harajin VAT ɗin ma za a raba shi. To nan ma mun yi daidaito a kayan cewa konda da ake ɗaukan wajen abin da ya shafi abin da ake kira derivation, ma'ana inda aka samu kuɗin ya fi samun kasafi mai yawa. To yanzu mun daidaito cewa maimakon kashi 60 da aka nemi a saka, shi kuma yanzu za a sa kashi 30 ne, saura kuma a cikin kashi 100 kashi 50 ya kasance an bi daidaito na jihohi, sannan kuma har ila yau kashi 20 kuma zai bi yawan al'umma da kowace jiha take da shi. To kaga an yi haka, muna ga kamar ba za a samu wannan kwaruwa ko cutuwar da ake zato za a cutar da jihohinmu na arewaci ba. Kuma mun daidaito har ila yau za a ba majalisar tarayyar haɗin kai domin su samu su masu aiwata wannan dokoki kamar yadda muka nemi a yi. So abu ma'ana abubuwa kamar biyar ne makasudin da yasa ake samun tankiya, kuma in Allah da in aka yi wannan shawarar da muka ba da, wata kira abun zai fi saba al'umma maslaha, kuma za a tafi da sauƙi da gwamnatin da al'umma da kuma majalisun da kuma gwamnonin gabaki ɗaya, kasa za ta tafi daidai.
To yanzu kun gamsu cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai amince da wannan matsayi da kuka cimma domin ƙasa ta ci gaba kuma a kawo ƙarshen kace na ce?
To dama ai mun yi wani zama da aka yi, shugaban kasa bai taba gwada cewa shi ba zai bi tsari na ra'ayi ko kuma na inda aka fi daidaito bisa amincewa na gwamnoni ko kuma na majalisa ba. To amma tun da dai an ce a bi ta tsarin majalisa, a bi a warware wannan al'amari, yanzu ma matsayar mu ba wai ta tabbata haka za a bi ba. In ta tafi ga majalisa, su ne suke da wuka da naman da za su iya yanke shawarar cewa ga abin da za a yi. Wannan kuma in shugaban kasa ya aminta, shi kuma ya sa hannu. Saboda haka yanzu kallo ya koma sama ne ga majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai.
To amma dama an san gwamnoni da 'yan majalisa akwai mu'amala ta kud da kud. Ana ganin dama kuna da faɗa akan abubuwan da suke yi, don haka mai yiwuwa za su samu amincewa wannan tsarin naku ko?
Hakika. Eh, wasu su ana da wannan fahimta, wasu kuma ba a da shi. Kuma dai ka san akwai bambance-bambance da dama ko na jam'iyyu, amma an ka lura gwamnoni dai kan mun yi ittifaki a matsayin mu na gwamnati ba tare da bambancin jam'iyya ko yanki ko sashi ba.
Gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kenan a tattaunawar da na yi da shi a Abuja. Idan majalisa da shugaba Bola Ahmed Tinubu suka amince da wannan kudirin ko kuma gyaran huskar da aka yi ma wannan kudirin dokar da ta kawo kace na ce, ana fatar za a samu daidaito da kwantar da hankalin 'yan ƙasa dangane da rigimar da ta kaure da farko akan wannan kudirin. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
An gaida Umar Faruk. Ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan sadarwar Facebook, X da Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
A yau Juma'a Ukraine ta faɗi cewa ta ƙaddamar da wani hari da makami mai linzami a jiya Alhamis a yankin yammacin Belgorod, inda ta auna na'urori da makaman kariya ta sama. Ukraine ta tada kaimi wajen kai hare-haren jiragen sama marasa matuƙi da makamai masu linzami na tsallaken iyaka a yankin ƙasar Rasha. A wannan makon ta kuma faɗi cewa ta ƙaddamar da hare-hare mafi zafi da aka gani tun da aka fara yaƙin akan cibiyoyin soja da na makamashi. Rundunar sojan Ukraine ta tsakiya ta rubuta a shafinta na sada zumunta cewa makamai masu linzami sun kai hari akan wuraren sojojin Rasha da ta auna a Belgorod da ke kan iyaka da Ukraine. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya isa birnin Moscow a yau Juma'a don tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma rattaba hannu akan wata yarjejeniyar ƙawance da ta ƙunshi ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da ta yiwu yin hakan ya kawo damuwa a ƙasashen yammacin duniya. Pezeshkian, wanda ke ziyartar Kremlin a karan farko tun bayan da ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a watan Yulin bara, zai gana da Putin, inda za su mai da hankali akan dangantakar ƙasashen biyu da kuma batutuwan ƙasa da ƙasa kafin sanya hannu akan yarjejeniyar. Gabanin tattaunawar, Kremlin ta yaba da ƙarfafa dangantakarta da Tehran, kamar yadda mai magana da yawon fadar ta Kremlin Dmitry Peskov ya faɗawa manema labarai. Moscow da na ƙara ƙarfafa dangantakarta da Iran da sauran ƙasashen da ke adawa da Amurka kamar Koriya ta Arewa tun lokacin da aka fara yaƙin Ukraine.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, wato Nijar. Inda jami'an tsaron ƙasar suka cafke tsohon ministan man fetur Barke Mustapha kwanaki kaɗan bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ayyana shirin gudanar da bincike a matatar man ɗin haɗin gwiwa ƙasar da China. Daga Yamai ga wakilin Musulmani Maminu Barma da cikakken rahoto.
A cikin daren 13 wayewar 14 ga watan Janairun 2025 ne jami'an tsaro suka kutsa gidan tsohon ministan man fetur Mustapha Barke da ke birnin Yamai, inda bayan gudanar da bincike suka yi awon gaba da shi. Kawo yanzu, wato wuni na uku da faruwar al'amarin, iyalinsa da makusanta ba su da masaniya game da inda aka dosa da shi. Haka kuma ba wani bayani daga ɓangaren hukumomi dangane da dalilan cafke tsohon ministan. Mustapha Barke yana daga cikin mambobin gwamnatin da soja suka kafa makonni kaɗan bayan kifar da shugaba Muhammad Bazoum a watan Yulin 2023. An tsige shi daga mukaminsa a watan Oktoban 2024. Tun a ranar faruwar abin aka yi ta yada jita-jitar cewa matakin na da nasaba da wata cuwa-cuwa mai alaka da ba da lasisi ko kwangilar ayyukan haƙar albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Amma har izuwa yau hukumomi ba su faɗi dalilin ɗaukan matakin ba. Kakakin ƙungiyar Front Patriotique Bana Ibrahim na cewa za ta yiwu abubuwan da ake zargin sun wakana a zamanin da yake riƙe da mukamin gwamnati ne mafarin haka.
Yau dai da muke magana babu bayani wanda ya huto daga hukuma na cewa ga abin da ake zargin su da shi. Amma in kana ai lokacin da an ka sabke shi daga matsayin shi na minista, mutane sun yi jita-jita cewa ana zargin shi da wani abu da bai dace ba lokacin da mu ta sai da man fetur a China. Har yanzu dai babu tabbas.
A yayin da labarin kama tsohon ministan CNSP ke ɗaukar hankulan jama'a, sai kuma aka samu labarin cewa shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani ya tsige mai bashi shawara na musamman a fannin man fetur Muhammad Lawan Gaya. Dama ba yau ba 'yan fafutuka ke kiraye-kirayen ganin an ɗauki matakin daidaita lamura a sha'anin gudanar da arzikin ƙarƙashin ƙasa, fannin da ake zargin cin hanci ya yi wa katutu. Saboda haka shugaban gamayyar ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci, wato RENAC, Adamu Umaru ke sake nanata wannan kira.
In dai bincike za a yi na fisibi da ya kamata ake an yi bincike duk abin da arziki na kasa wanda ya kamata a ce kasan mu Niger tana tonowa, harkan zinariya ke, harkan mai ke da harkan uranium, ya kamata a ke a yau an yi bincike. Duk kamfanin ka haddasa ne da fita da kanta da sauran kamar su Sopamin da Somaïr da Cominak, har da kamfani na zinariya wanda aka ke ma Samira da sauransu.
A ranakun farkon Karɓe madafu, hukumomin mulkin sojan Nijar sun ƙudiri aniyar sauya abubuwa a harkokin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ta yadda wannan arziki da Allah ya hore wa ƙasar zai amfani jama'ar ta, in ji su. Matakin da a halin yanzu ya janyo ƙwacewa Orano na Faransa da Govex na Kanada lasisin haƙar uranium. Haka kuma zargin 'yan China da durba.